Assalamu alaikum warahmatullah. Yan da fatan kuna da alheri ke muku labarun ƙasar mu Nijar da babban taron 'yan Nijar da suke ƙasashen waje da aka yi, sannan kuma da jiragen yaƙi da Mali ta saya da jirgin shugaban ƙasa su ma da Mali suka saya, wanda ya tado wasu cece kucece diya wanda ya kamata dai mu ɗan gane cikin wannan bayani. Kafin mu yi nisa cikin labarunmu, yau muna da babban live a TikTok tare da babban masani Socrates. Zan mu tattauna a bisa ECO. Da gaske ne sai da yawo za su hiddo kuɗin su, ko kuma kawai wata 'yar barazana ce da gyaran fuska da kuma ta'asirin shi ga ƙasashenmu na AES? A yau samedi kenan, ranar 1 ga wannan wata na Août, a ƙarfe 9 agogon Niamey, a live bisa shafina Abubakar Mara. Kar ku bari a baku labari. Daga babban taron 'yan Nijar da suke ƙasashen waje da aka yi shi a Niamey tun daga ranar 28, 29, an yi zaɓen sabon biro, wanda a kaɗan bayani muna iya ce muku an zaɓi sabon shugaba na Haut Conseil gaba ɗaya, wanda shine zai jagoranci dukkan tafiyan Haut Conseil namu na Nijar da suke ƙasashen waje kenan, Bureau Central, wanda secrétaire permanent kin shi za a zaɓe shi, wanda zai shekara 4, zai zamanto cewa a Niamey ne yake zama. Taro wanda gaskiya dai kam mu jinjina ma minister ta Affaires étrangères da ƙoƙari da suka yi, mu jinjina ma duka Haut Conseil wanda suka yi ƙoƙari suka zo suka bada contribution kinsu, da duka Nigerian da suke diaspora da suka zo, sannan kuma organisation kin abun nan, ko daga wasu ministori ko kuma daga wasu manyan agents na ƙasar mu Niger. Masha Allah, zan mu ce Niger ta ɗauki hanya, tunda jayo kan 'yan ƙasa na ciki da na waje shine gaskiya yake kama ma ƙasa don ta ci gaba. Muke fatan a ɗore a haka, kuma duka mutane wanda suka halarci wannan taron, insha Allah muke fatan abin da aka tattauna da alƙawalin da aka yi ko kuma wasu decision da aka ɗauka a yi aiki da su, tunda diaspora mu ta Niger tana da capacity ko na kuɗi ko na ilimi ko na experience kin aiki yanda za su kama ma Niger mu ci gaba, insha Allah. A kama a yi aiki da su da gaske, ba kamar a da ba da aka mai da abun siyasa. Sai daga Mali, idan mun yi maganan kayan aiki, hukumar Mali ta karɓo jirage wanda suke yaƙi babu matuƙi na yaƙi, drone kenan, wanda markakin akinci ne, marka ne daga ƙasar Rasha kenan. Mali yawancin kayan yaƙinta daga ƙasar Rasha take saya. Wannan abun ya zo ne cikin ƙoƙari da hukumar Mali take da sojawansu don tabbatar da tsaro. Wa'annan drone kin da suka zo wannan lokacin a Mali su ne karo na biyu a cikin shekara guda kinnan kawai. A wajejen Janvier, idan ban manta ba, Mali ma wa'annan jiragen sun ƙara zo mata, na tabbacin da cewa ne ana neman a raba musu ƙasa su biyu, amma Mali da hukuma da sojawa da abokanin hulɗansu, ko kuma na Rashan ko kuma sojawan ƙasashen AES, ana yin matuƙan ƙoƙari don a tabbatar da cewa an kawo tsaro, kuma 'yan ta'adda da suke son raba Mali biyu, insha Allah ba za su yi nasara ba. Muke jinjina ma Mali cikin wannan ƙoƙari da suka yi. Har daga baya, wasu 'yan sati 2 da suka huce, labarai sun fito na cewa kayan yaƙi, motoci blindé sun biyo ta ruwa, sun shigo ta Togo, sun isa Mali kenan dai. Insha Allah zan mu ce ma sojawan Mali da fama, a ci gaba da gashi, insha Allah har tsaro ya tabbata a cikin ƙasashenmu gaba ɗaya. Har yanzu kuma a Mali, na cewa Mali ta sayi sabon jirgin shugaban ƙasa wanda kuɗin shi kusan miliyar na sefa 15.6 ke da ɗigo shida kenan, miliyan 15 da miliyan 600 na sefa. Wanda suke so su yaudare mu suna hitawa suna cewa ƙasa tana cikin wahala, kana cikin yaƙi, amma shugaban ƙasa yana sayan jirgi. Sayan jirgi abu ne wanda ƙasa duk talaucinta, duk cikin yaƙin da take, duk cikin matsatsin da take, dole sai ƙasa tana da jirgi na shugaban ƙasa. Babu ƙasan a duniya da zata ce tana cin gashin kanta, tana da 'yancin kanta, wai jirgi, wai shugaban ƙasa babu, ba shi da jirgi, babu da wani abu. Kuma in kuna tune, a 2024 da aka yi wasu hare-hare a hilin jirgin Bamako, aka taɓa wannan jirgin, abin da ya sa kenan Mali ta buƙaci ta yi sabon jirgi. Jirgin tsoho shine da assurance kin da kamfanin kin da suka sayi wancan jirgin ta zuba ma Mali kusan miliyan 6 na sefa. Sannan kuma a jirgin za a saida shi a ciccire kenan abubuwan da suke aiki a jikin shi, Mali za ta samu kusan miliyan 4. Kenan abun da Mali deja ta samo daga wancan tsohon jirgin, daga bakin ministirkin kuɗi na Mali da kanshi ya ce abun da Mali ta samu daga wancan tsohon jirgin tsakanin miliyan 9 da miliyan 10. Abun da Mali ta sa daga aljihunta kamar miliyan 6 ne zuwa miliyan 5.5. Ka a zo a yaudare ku a raka ce muku wai Mali ta hidda duka kuɗi.
Ta je ta sayi jirgi, sayan jirgi kaman shi, kaman a ce a ƙasa kuna da hilin jirgi ne, ba zai taɓa yiwuwa ba a ce ƙasa tana da shugaban ƙasa tana kirarin da cewa ƙasa ce mai cin gashin kanta bata da jirgi. Abu ne da dole sai an yi shi. Muke fatan insha Allah wannan jirgin ya kawo ma Mali ƙarin samun 'yancin kai, ƙarin ci gaba kuma insha Allah kuma mu gani insha Allah dai kam ya fara zarganiya tare da shugaban ƙasar su General Assimi Goita a cikin duka manyan taro. Ƙarshen labarinmu kenan na yau insha Allah, sai mu haɗu da ku da sauran ƙarin labarai. Allah ya kama mana insha Allah, Allah ya samu dace.